Matsalar bayan layi matsala ce da take addabar mazauna unguwanni daban-daban, domin kuwa a satin da ta gabata ne aka sami wasu marasa ta ido da rashin jin tsoron Allah a unguwar Kabalan Doki, inda suka yi yunkurin hallaka wannan 'yar yarinya. Majiyarmu ta shaida mana ana zargin wasu ne da ake ganin 'yan ƙungiyar asiri ne da neman kwakulewa wannan yarinya idanuwa a daidai lokacin da ta taso daga makarantar Islamiyya da ranar Allah, inda suka yi mata jina-jina da haƙwaran bakinsu.
Ne cije ki? Waye cije ki? Waye cije ki? Eh? Waye cije ki?
Wawa.
Eh?
Wawa.
Wani yaro ne? Ya cije ki? Da shi da wane kuma? Da shi da wane? Waye cije ki? Waye cije ki? Waye cije ki?
Wawa.
Wani yaro ne? Shi da wane? Eh, a ina suka, mu ga inda suka cije ki. Nuna mun gani. Nuna. Nan wajen ne? Suka cije ki? Da ina kuma? Sai ina? Sai nan? Da baya kuma? Ina na hannun, mu ga na hannun. A'a. Duka suka cije ki?
Mun sami jin ta bakin mahaifiyar wannan yarinya a lokacin da muka zanta da ita.
Sunana Halima. Wannan yarinyar na je na ɗauke ta na kai ta makaranta, kuma lokacin tashi yayi ban samu na je na ɗauko ta ba. To malamar su tana dawowa da ita. To kamun malamar ta nannaɗe tabarma su taho, yarinyar ta rugo da gudu. To malamar ta biyo ta har ta kusa gida. To kamun malamar ta ƙaraso a daidai wurin kwanai da za ta shigo gida, a daidai nan aka samu wani ya ɗauke ta. To ba mu san ko su waye ba suka ɗauke ta suka je suka mata wani aika-aika.
Me da me aka yi?
To an same ta an ciccije ta a hannu, an cije ta a baya, an cije ta a goshi, an fasa mata baki, an fasa mata goshi, an mata dai dukan tsiya.
Ta yaya kuka gane wasu ne suka? Ta yaya aka gane ko waɗansu ne suka?
To wata maƙociyarmu, mu duk muna gida ba mu san abin da ke faruwa ba, wata maƙociyarmu Allah ya kawo ta ta ɗauko yarinyar ta zo tana gaya mana ai ta ji yarinyar tana ta cewa "Anta Aisha ki yi haƙuri, Anta Aisha ki yi haƙuri."
Wace ce ta Aisha?
To ita bata san ko wace ce Anta Aisha ba, ita kanta maƙociyar tamu da ta je ta duba sai ta ga yaran ma sun gudu. Sun cire mata wando da takalmi da hijabi sun saka ta a rijiya. Kuma sun jiƙa ta da ruwa. Suna shirin ina ga su saka yarinya a rijiya ne, Allah bai ba su sa'a ba sai ya ga ita wannan baiwa Allah ta zo. Tana zuwa sai ta ɗauko ta dan bata ma san ko yarinyar waye ba. Ta dinga bi layi gida gida da ita tana tambaya ta ina ne gidanku, tana nuna mata da hannu saboda an riga an kumbura mata baki yayi kaman balan-balan, ba yanda za a yi ta iya magana. To shine ta nuna musu nan gidan suka kawo ta, suka ce su ba su ma san 'yan nan gidan ba saboda an canza mata halitta, kamanninta gabaki ɗaya sun canza.
To ya ita yarinya take lokacin da suka kama ta, me aka ita wancan mata ta gaya muku take ita yarinya?
To ita yarinyar tana tsaye tana ta tsima, su kuma wa'incan ɗin sun gama azabtar da ita, da suka ji motsinta kawai sai suka riga suka gudu, bayan su kawai ta iya gani dan bata ma ga ko su waye ba.
Baya gari. Kamar kina gani ta kwatanta irin girman waɗancan waɗanda suka
Gaskiya bata kwatanta ba saboda tana tambaya yarinyar ina yara ina yara, sai take ce mata sun bi nan sun bi nan, take ce mata da mace da namiji ne.
maza ne ko mata suka
Eh, ita yarinyar tana cewa da mace ne da namiji, yaro ya cije ta, ita kuma mace yaron ta ce babba ne, ta macen kuma ƙarama ce, abin da ta ce mana kenan.
Amma me kuke tunani za su yi mata ne?
To mu iya tunaninmu mun yi tunanin ko mayu ne ko kuma saka ta a rijiyar za su yi ko kuma ƙwaƙule mata ido za su yi ko sha mata jini za su yi, to iya dai kacin tunaninmu dai a nan ya tsaya. To daga nan muka ɗauke ta muka kai ta wurin malamin, to shi ma malamin gaskiya ran shi ya ɓaci. Iyakacin tunanin dai da muke ta kenan mu ce a ce mayu, a ce 'yan ƙungiyar asira. Tunda zai iya yiwuwa haka, tunda in ba mayu ba su waye za su yi wannan abun? Har ya dinga yin ruwa fa ma cizon gabaki ɗaya. Sai da aka dinga bata allurai sannan ta samu sauƙi.
A matsayin ki na uwa, menene kiran ki musamman ga sauran iyaye?
To gaskiya ina kira da iyaye su dinga sa ido akan 'ya'yansu sosai, suna kula kuma addu'a su riƙe ta da muhimmanci. Dan idan Allah ya riga ya kawo abu babu yanda bawa zai yi. Amma addu'a dai gaskiya akwai ƙarfin addu'a a tare da yarinyar nan, in ba don ƙarfin addu'a ba to da gaskiya Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru da ita.
Kamar shekarun ta nawa ne wannan yarinya take?
Bata wuce, bata kai ma 3 ba. Dududu shekarun ta 2.5 ne.
Wani abun farin ciki da na ji an ce Halima ce ya ta.
A ta akwai karatu sosai. Don malamin su gaskiya yana alfahari da ita. To yanzu ka gani sun yanke mata makarantar dama kuma haka ina ga haka suke so. Ƙila makarantar suke so su yanke mata.
Ku za ku bari ba ta ci gaba da
Muna dai jin tsoron lamarin, amma in Allah ya yarda in dai ta ƙara jin sauƙi za mu ci gaba da kaita, tunda da kanmu muke kaita mu ɗauko ta. Dai ya kamata shugabanni su dinga sa ido a ƙara mana tsaro, tsaro ya yawaita a unguwa, don inda a ce akwai tsaro layin ba zai yi shiru ba har a kasance an ma yarinya haka babu wanda ya ji, sai maƙociya daga gida ta ji daga katangar gidanta ta ji ta fito ta zo haka ta kasance ta zo ta ɗauke ta. To kaga idan da a ce akwai tsaro, tsaro ya yawaita, da haka ba za ta kasance ba. Abubuwan duk za su zo da sauƙi. Ana ganin tsaro, 'yan sanda suna wannan kula, suna aikin su yadda ya kamata, shugabanni ma suna aikin su yadda ya kamata, duk abubuwa komai zai dinga zuwa da sauƙi.
Muna fatan al'umma za su ci gaba da kiyayewa da sanar da bakon idon da ba a yarda da shi ba ga hukumomin tsaro da masu unguwanni.
Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.